Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da mita 16 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato bi daidai ke na agogon GMT da na. To a cikin shirin za ku ji yayin da ake fatan cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza, Isra'ila ta fara aiki wa sojojin ko ta kwana sama da 50,000 goron gayyatar fara mamayar karɓe ikon ɗaukacin birnin Gaza. Yau ce kuma ranar yaƙi da zazzaɓin cizon sauro ta duniya. Kowace illa zazzaɓin cizon sauron ke yi, musamman ma dai ga mata masu juna biyu?
Tana jawo matsaloli da dama idan wannan cuta ta samu, kamar shanye jini, takan taɓa ƙoda, takan taɓa gaɓɓai na jiki dai daban-daban, har kuma takan hana ma mata su samu haihuwa cikin lafiya, cikin ya zube da sauran matsaloli dai.
Hukumar yaƙi da rashawa ta EFCC a Najeriya ta fara bincike kan tsohon shugaban kamfanin mai na NNPCL Mele Kyari da wasu jami'ai. Wata ƙungiyar agajin ilimi za ta baiwa Jamhuriyar Nijar tallafin dala miliyan 7 domin tallafa waɗanda matsaloli suka hana samun ilimin. Amma kafin rahotanni, bari mu fara da labaran duniya tare da Aisha Aliyu Ja'far.
An fara aikewa da wasiƙun kira ga sojojin jiran ko ta kwana na Isra'ila su 60,000 bayan rundunar sojin ƙasar ta amince da faɗaɗa shirin karɓe ikon birnin Gaza baki ɗaya. Gidan rediyon sojin Isra'ila ya ce aikin mamayar zai kai su har shekara mai zuwa. Aƙalla Falasɗinawa miliyan 1 ne za a baiwa umarnin ficewa zuwa kudancin Gaza.
An Israeli military official said the next stage of fighting would involve a gradual, precise and targeted.
Wakilar BBC ta ce wani jami'in gwamnatin Isra'ila ya tabbatar da cewa mataki na gaba na yaƙin zai kasance wanda za a yi cikin natsuwa ba tare da wani kuskure ba, inda sojojin za su shiga wuraren da ba su shiga a baya ba. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce shirin zai samar da gagarumar matsala. Ita ma ƙungiyar agaji ta Red Cross ta ce shirin zai kara ta'azzara wahalhalun da iyalai ke fuskanta. Isra'ila ta amince da gina wani matsuguni a yankin gabar yamma da kogin Jordan, inda za a gina kusan gidaje 3,500, lamarin da zai raba yankin na Falasɗinawa gida biyu. Ministan kuɗi na Isra'ila mai tsatsauran ra'ayi Bezalel Smotrich ya ce gina unguwar ta E1 zai kawar da duk wani shiri na samar da ƙasar Falasɗinawa. Matakin na Isra'ila ya sha suka daga ƙasashen duniya, ciki har da ƙawayen Isra'ila da suka bayyana hakan a matsayin tsantsar saɓawa dokokin ƙasa da ƙasa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa hakan zai kawo ƙarshen burin kafa ƙasashe biyu. Ana zargin 'yan tawayen M23 da ke da goyon bayan Rwanda da kashe fararen hula 140 a watan da ya gabata, duk da yarjejeniyar zaman lafiyan da aka cimma. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta ce bisa bayanan da ta tattara daga shaidu, ana zargin mayaƙan da kashe mutanen waɗanda galibi 'yan ƙabilar Hutu ne da suka hada da maza da mata da kuma ƙananan yara. Clement Dumanjuwa ita ce ta jagoranci tattara bayanan.
A survivor said a number of victims were made to walk to a nearby river, lined up against the river and shot.
Ta ce wani da ya tsira ya shaida musu cewa an tilasta wa wasu tsayawa gaban wani kogi, aka jera su, sannan aka harbe su kuma aka jefa gawarwakinsu cikin kogin. 'Yan tawayen M23 ɗin sun musanta kashe mutanen, yayin da ita kuma Rwanda ta ce dakarunta ba su da hannu a ciki, kuma ta sake musanta goyawa 'yan tawayen baya. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Hukumomi a arewa maso yammacin Najeriya sun ce mutane 30 ne aka kashe a wani harin da 'yan bindiga suka kai kan wani masallaci da ke jihar Katsina. Rahotannin farko sun ce mutum 13 ne aka kashe. 'Yan bindigar sun kai harin ne kan masallata a lokacin da suke sallar asubahi a ranar Talata. Shaidu sun ce 'yan bindigar sun kuma kai hari wasu garuruwan tare da yin garkuwa da mutane. Hukumomi suna ganin cewa harin na ramuwar gayya ne bayan mutanen ƙauyen sun yi wa 'yan bindigar kwantar ɓauna, inda suka kashe da dama daga cikinsu, aka ceto wasu da aka sace tare da ƙwato makamai.
Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya ce Tehran ba za ta iya yanke hulɗa baki ɗaya ba da hukumar kula da nukiliya ta Majalisar Ɗinkin Duniya, a don haka wajibi ne a bari jami'anta su shiga tashoshin nukiliyar ƙasar. A watan da ya gabata ne Majalisar Dokokin Iran ta amince da wani ƙuduri da ke neman yanke hulɗa da hukumar IAEA tare da sharaɗin cewa duk wani bincike da za a yi nan gaba wajibi ne a samu amincewar Majalisar Koli kan tsaron ƙasar. Masu bincike da ƙasashen duniya sun kasa samun damar shiga domin duba tashoshin nukiliyar Iran tun bayan lokacin da Isra'ila da Amurka suka jefa masa bom a yaƙin kwanaki 12 da aka yi a watan Yuni. Ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
A gaida Aisha Aliyu Jafar da labaran duniyar. To madalla, yanzu kuma sai rahotanni. Ministan tsaron Isra'ila ya amince da shirin karɓe ikon ɗaukacin birnin Gaza. Tuni dai Isra'ila ta fara aiki takarda ga aƙalla sojojin jiran kota kwana sama da 50,000 da ake sa ran za su fara aikin mamayar a watan gobe. Kafar rediyon sojin Isra'ila ta ce sojoji za su ɗauki lokaci a wannan aiki da zai kai su har shekara mai zuwa. Ga rahoton Aisha Salisu Babangida.
Rahotanni sun ce Isra'ila za ta kira sojojinta na rundunar jiran wuta kwana kusan 60,000 a makonni masu zuwa domin shirya mamaye birnin Gaza gaba ɗaya. Ana sa ran za a umarci Falasɗinawa miliyan 1 su bar yankin bayan an samar musu da mafaka a kudancin Gaza. Sai dai manyan ƙawayen Isra'ila da dama sun soki wannan matakin. Falasɗinawa sun ce sun daɗe suna fuskantar hare-haren bama-bamai masu tsanani a birnin Gaza, inda iyalai da dama suka tsere ko kuma wasu suka makale. Yayin da jami'an Isra'ila suka ce ba za su amince da yarjejeniyar tsagaita wuta ta ɗan lokaci ba wadda za ta dawo da rabin fursunonin Isra'ila da ke raye. Rahotanni sun nuna cewa akwai sabon tayin tsagaita wuta da masu shiga tsakani suka gabatar da ake nazari, yayin da kuma Amurka ta ce tana ci gaba da tattaunawa a kai. A wani lamari makamancin wannan kuma, Isra'ila ta amince da gina sabbin matsugunan Yahudawa a gabar yamma da kogin Jordan, inda za a gina gidaje kusan 3,500, wani mataki da zai raba ƙasar Falasɗinawa gida biyu. Sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi gargaɗin cewa hakan zai kawo ƙarshen burin kafa ƙasashe biyu. Duka gine-ginen Yahudawa da ke gabar yamma da kogin Jordan da Isra'ila ta mamaye tun daga shekarar 1967 ana ɗaukar su a matsayin haramtattu ƙarƙashin dokokin duniya. Gabar yamma da kogin Jordan dai na ɗauke da Falasɗinawa kusan miliyan 3 bayan ga gabashin birnin Kudus da kuma Yahudawa 500,000.
A gaida Aisha Salisu Babangida. To idan shirin ya nufi Najeriya, hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasar wato EFCC ta soma gudanar da binciken tsohon shugaban kamfanin haƙar mai na ƙasa NNPCL wato Mele Kyari tare da wasu jami'an kamfanin kan zargin su da yin almundahana da kuma karkatar da maƙudan kuɗaɗe. Wannan na zuwa ne dai bayan umarnin da babbar kotun tarayya da ke Abuja ta bayar na rufe duk wani asusun ajiyar banki mai alaƙa da Mele Kyari. Saboda hukumar ta EFCC ta roƙi kotun da ta yi haka domin ta samu damar gudanar da bincike kan yadda ya amfani da asusun wajen gudanar da hada-hadar kuɗi. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Dukan bayanan da na tattara sun tabbatar da cewa binciken da EFCC ke gudanarwa akan tsohon shugaban kamfanin haƙaman Najeriya Mele Kyari ya yi nisa, kasancewar an soma shi ne tun a watan jiya, inda shi da kuma wasu manyan jami'an NNPCL suka shiga jerin waɗanda hukumar da ke yaƙi da cin hanci da rashawa ke zargi da karkatar da waɗannan kuɗaɗen da yawan sai zarta naira biliyan 7 da tun asali an ware su ne domin gyara matatun man ƙasar da aka jima ana takaddama akan yadda ba su aiki kuma an kasa wani abu a kai. Na tuntubi ɓangaren hukumar EFCC, inda wata majiya mai ƙarfi ta tabbatar min da cewa sun soma gudanar da binciken. Hasali ma hukumar ta nemi babbar kotun tarayya da ke Abuja da ta rufe dukkan asusun ajiyar bankin na Mele Kyari har tsawon kwana 60 domin ta samu damar nazari da binciken yadda kuɗaɗen suka shiga asusun da ma inda aka tura su daga baya. Majiyar da bata so a ambaci sunanta ba ta kuma shaida min cewa sun tattara dukkan takardun da ke ɗauke da bayanan kuɗaɗen gyara matatun waɗanda hukumar ke zargin sun yi batan dabo, inda za su taimaka wajen samun sahihan bayanan da hukumar ta ce tana nema don kafa hujja. Sai dai baya ga haka, duk ƙoƙarin da na yi domin jin ɓangaren wanda ake zargin hakan ya ci tura.
Kazalika, a jiya Talata alkalin kotun tarayyar Najeriya mai mazauninta Abuja, mai shari'a Emeka Nwite, ta amince da buƙatar lauyan EFCC Ogechi Ujam na neman rufe asusun ajiyar, sai dai ta mayar da su kwana 30 a maimakon kwanaki 60 da hukumar ta roƙa tun da farko. Asusun ajiyar dai don na bankin Jaiz ne har guda huɗu masu ɗauke da sunan Mele Kyari, waɗanda kafin ɗaukar matakin hukumar EFCC ta rubuta bankin na Jaiz wasiƙa, inda a ciki ta sanar da shi dalilan buƙatar hakan. Majiyar ta shaida min cewa binciken ya shafi manyan mutane da ake zargin badakalar za ta iya rutsawa da su. Tun a watan Yunin da ya gabata ma hukumar ta gayyaci tare da son binciken tsohon babban jami'in da ke lura da ɓangaren kuɗi na kamfanin haƙar man na NNPCL, Alhaji Umar Aje Isa, bisa dalilai masu alaƙa da wannan bincike. A watan Afrilun wannan shekara ta 2025 dai ne shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya cire Mele Kyari daga shugabancin kamfanin mai na ƙasar na NNPCL, inda ya mai gurbin sa da injiniya Bashir Bayo Ojulari. Hakanan shugaba Tinubu ya rushe hukumar gudanarwar kamfanin ƙarƙashin shugabancin Chief Pius Akinyelure. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To yau ne ake gangamin ranar tunawa da ranar da aka gano sauro mai yada cutar zazzaɓin malaria ta duniya, wato World Mosquito Day. Fiye da shekara 100 kenan tun bayan da wani likita ya gano macen sauro, kuma tana da nau'i daban-daban har fiye da 400. A cikinsu kuma kamar 30 ne manyan masu yada malaria. Irin wannan rana dai na ƙara ƙarfafa gwiwar al'umma su rungumi matakan kariya daga wannan halitta mai matuƙar haɗari. Daga Kano ga ƙarin bayanin da Zahraddeen Lawal ya aiko mana.
Bayanan da shirin yaƙi da zazzaɓin malaria na duniya ya wallafa a shafinsa na intanet ya nuna cewa a ranar 20 ga watan Agustan 1897 wani likita, Sir Ronald Ross, ɗan ƙasar Birtaniya, ya yi wani bincike inda ya gano ƙwayar cutar zazzaɓin malaria a jikin wata ta matar sauro, abin da ke tabbatar da cewa sauran yana yaɗa cutar zazzaɓin a jikin ɗan adam. Duk ranar 20 ga watan Agustan kowace shekara rana ce da ake wayar da kan al'ummomin sassan duniya game da illolin da sauro ke haifarwa. Farfesa Isa Sadiq Abubakar ƙwararren likita ne a Najeriya.
Wato sauran nau'i-nau'i ne, akwai waɗanda amma suka fi wasu su hatsari saboda irin cututtukan da suke jawowa. Wanda aka fi sani a nan wajenmu shine wanda ake ce female anopheles mosquito, wanda yake yada cutar zazzaɓin cizon sauro, wato malaria. To kaga wannan cuta ce wacce tana shafan mutane da yawa, kuma waɗanda ta fi ta gayyararwa su ne mata masu juna biyu musamman da kuma yara ƙanƙana waɗanda ba su haura shekara 5 ba. To tana jawo matsaloli da dama idan wannan cuta ta samu, kamar shanye jini, takan taɓa ƙoda, takan taɓa gaɓɓai na jiki dai daban-daban, har kuma takan hana ma mata su samu haihuwa cikin lafiya, cikin ya zube da sauran matsaloli dai.
Farfesa Isa ya ƙara da cewa akwai kuma wasu nau'ukan sauran masu haɗari da ake samu a baya-bayan nan.
Akwai cikungunya wanda kwanan nan ta fara mamaye ƙasashe daban-daban na duniya. Akwai wata ta dengue. Duk waɗannan ƙwayoyi ne wato na nau'in viruses waɗanda su ma suna jawo zazzaɓi da cututtukan jiki, kuma su ma suna ɗaukar ran mutane da dama.
To likita, mecece shawararka ga al'umma yadda za a kare kai?
Babban mataki shine wajen kwanciya akwai wato gidan sauro wanda aka tsoma shi cikin wani sinadari da yake kashe sauran, to shine muke cewa LLIN. To ana rarraba shi ma, zaka gani mafi galibi kyauta gwamnatoci suna rarrabawa domin mutane su yi amfani da shi don kar ya dame su. To kuma amfani da sutura wacce za ta rufe jiki sosai, kamar a sa riga mai dogon hannu, a sa safa, a rurrufe yawancin ɓangaren jiki don kar ya zamana ya ciji mutum kafin ma ya je ga baccin. Haka kuma wato tsaftar muhalli yana kawar da duk wani ruwa da zai taru sauro ya samu wuraren hayayyafa. To sai kuma amfani da wato sinadarai kamar abin da muka fi kira Shelltox, wanda ana fesa shi a ɗaki domin ya kakkashe sauro. Kuma ana amfani da raga-raga, wato net, da ake sa a wunduna, tagogi kenan da ƙofofi.
Ko waɗanne matakai jama'a ke ɗauka don kare kansu daga sauro? Ga abin da wannan mutumin ke cewa.
A matsayina na matashi ina amfani da maganin sauro. Kamar misali da zaran aka ce ma irin 6 ta yi, to gaskiya bana wasa da shi. Daga nan kuma har in bacci. Da safe ma irin zuwa 6 da an yi sallah asuba nan ma dai bana rabo da shi saboda na ɗan sha wahala kwanakin baya saboda cizon sauro.
Wallahi da ƙyar aka shawo kaina.
Rahotanni na cewa duk da kasancewar ƙasashe da dama a sassan duniya sun fara yin allurar rigakafin zazzaɓin malaria wanda aka samar tare da goyon bayan hukumar lafiya ta WHO, har yanzu ƙasashe musamman masu tasowa ba su kai ga wadata cibiyoyin lafiyarsu da alluran ba. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To yanzu dai ƙarfe 3 ne da minti 14 a Kanon Najeriya da kuma Jamhuriyar Nijar. Wannan shiri yana zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. To gaba a cikin shirin zamu ce Jamhuriyar Kamaru, amma yanzu bari mu je Jamhuriyar Nijar, inda ƙungiyar agajin samar da ilimi ta duniya mai suna Education Cannot Wait ta sanar da bayar da tallafin dala miliyan 7 domin taimakawa ilimi a ƙasar. Akalla yara 100,000 ne za su ci gajiyar shirin, waɗanda matsaloli irin na tashe-tashen hankula da sauyin yanayi da gudun hijira suka janyo wa basa zuwa makaranta. Ƙungiyar agaji ta Save the Children da kuma gwamnatin Nijar su ne za su aiwatar da shirin a madadin ƙungiyar ta Education Cannot Wait. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Sanarwar da ƙungiyar agaji ta Save the Children ta fitar da sanyin sahiyar yau Laraba na cewa yaran Nijar na fuskantar matsalar rikice-rikice da ke ci gaba da bunƙasa cikin sauri, wanda ke jefa iliminsu da makomarsu cikin haɗari. Domin magance ƙalubalen ƙaura daga cikin gida, sauyin yanayi, tashin hankali da talauci, Education Cannot Wait, ilimi baya jira, da abokan hulɗarsa sun ba da sanarwar saka hannun jari na dala Amurka miliyan 7 a yau, wanda zai baiwa yara 100,000 ingantaccen ilimi na ceton rai. Ƙungiyar Save the Children ta ce za ta bayar da sabon jarin ne tare da haɗin gwiwar gwamnati. Gaba ɗaya kashi 25 cikin 100 na kuɗin yana zuwa ga ƙungiyoyin cikin gida. Taimakon amsar gaggawa ta farko za ta kai ga 'yan gudun hijira masu neman matsuguni da kuma karɓar bakuncin yaran da ba su cikakkiyar damar ilimi. Ana mai da hankali sosai kan ƙwarewar malamai da kyawun zamantakewar jama'a da tabbatar da kariya don ba da damar samun ilimi da haɓakar rayuwa don tabbatar da tasiri da ɗorewar saka hannun jari. A cikin yanayi na gaggawa, ilimi ba abu ba ne na jin daɗi, garkuwa ce da ke kare 'yan mata da samari, ta haka kuma makami ne da ke canza al'umma. Yanzu sanarwar amsar gaggawa ta farko za ta ba dubban yara a jihohin Thalaberi da Tawa damar samun ilimi mai kyau mai muhimmanci don kare lafiyar jiki da tunani, in ji Anda Umaru, daraktan Save the Children reshen Niger. Sama da makarantu 1,000 sun rufe kofofinsu. Sauyin yanayi ya kuma yi tasiri a harkar ilimi, inda kusan ajujuwa 1,500 suka gamu da iftila'in ambaliyar ruwa a shekarar ta 2024. Tun lokacin da aka samar da shirin har zuwa yanzu, Ilimi Baya Jira ACW ya samar da tallafin dala Amurka miliyan 22.9 a Nijar ta hanyar shirin juriya na shekaru da dama da kuma tallafin ba da agajin gaggawa. Waɗannan tallafin sun ba fiye da yara 440,000 damar samun ingantaccen ilimi. Sanarwar ta kuma ambato daraktan Save the Children reshen Nijar King na cewa suna goyon bayan ingantaccen sakamako na ilimi ga 'yan gudun hijira da sauran 'yan mata da samari da rikicin ya shafa, don haka ba a bar kowa da kowa ba. Ilimi Baya Jira na aiki tare da haɗin gwiwar gwamnatoci da masu hannu da shuni, ƙungiyoyi masu zaman kansu, hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya, ƙungiyoyin jama'a da sauran masu ba da agaji da ayyukan ci gaba don haɓakawa da kawo ƙarshen martani. Daga ƙarshe, sanarwar ta Ilimi Baya Jira ACW na kira ga masu ba da agajin gaggawa su faɗaɗa tallafi don isa ga yara da matasa masu rauni.
A gaida Cima'ila Isufu. To Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa za ta dakatar da taimakon ceton rayuka na jin kai ga 'yan gudun hijira masu rauni da yawansu ya kai wato rabin miliyan 1 a Jamhuriyar Kamaru. Za ta dakatar da aikin daga wannan wata na Agusta da muke ciki idan har bata samu kuɗaɗen ci gaba da aikin agajin ba. Ga rahoton Abdu Halilu.
Kuma abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya WFP ko kuma PAM da yanzu haka take taimakawa wajen bayar da abincin agaji ga mutane 523,000 a ƙasar ta Kamaru na ja da baya-baya tare da koken cewa aljihunta ya rame. A sansanin 'yan gudun hijira na Gado da ke cikin yankin gabasin Kamaru, yanzu haka 'yan gudun hijira a wurin na samun rabin abincin da suke buƙata duk safiya.
Wannan kuma ya sa iyalai na gudanar da wasu tabi'o'i marasa kyau kamar sayar da kadarorinsu domin sayan kalaci. Cewar hukumar ta WFP a cikin sanarwar da ta fitar. A cikin watan Yuli, hukumar ta WFP ta sanar da cewa dole ne ta dakatar da bayar da agajin abinci ga 'yan gudun hijira 26,000 da ke sansanin Minawao na arewacin ƙasar. Gianluca Ferrera, babban jami'in hukumar ta FAM a ƙasar ta Kamaru, a cikin wata sanarwa ya ce sun kai makura a game da lamarin. Saboda haka idan babu wasu kuɗi da za shigowa cikin aljihun hukuma a gaggauce, yara za su fuskanci tagayyara daga yunwa, iyalai za su jin jiki, kuma za a samu hasarar rayuka da dama, kamar yadda ya jaddada. Hukumar ta WFP ta sanar da cewa tana da buƙatar dala miliyan 65 har da rabi domin ta ci gaba da bayar da abincin agaji har zuwa watan Janairun shekara ta 2026. A ƙasar ta Kamaru kimanin mutane miliyan 2.600 ne ke fuskanta matsanancin ƙangi na barazanar rashin abinci daga watan Yuni zuwa Agusta na wannan shekara, kamar yadda ƙididdiga ta nuna. Da akwai kuma babban hatsari a yankin na fuskanta rashin abinci da yanzu haka yankuna za su iya fuskanta da kamarin shi ya kai kashi 6 cikin 100 idan aka danganta da yanayin shekarar da ta gabata a wannan ƙasa da ke da al'umma kimanin miliyan 31. Karuwar 'yan gudun hijira a ƙasar ta Kamaru na faruwa ne sabili matsaloli da dama, daga ciki har da dogon wa'adi da aka ɗauka na rikici da masu ɗauke da makamai a yankin tafkin Chadi da tashe-tashen hankula a arewa maso yammacin ƙasar da kuma kudu maso yammacin ƙasar da kuma rashin kwanciyar hankali a makwabciyar ƙasar ta Afirka ta Tsakiya da ke ci gaba da wanzuwa. A shekarar da ta gabata ƙasar ta Kamaru ta zarta ƙasar Burkina Faso wajen yawan alƙaluman 'yan gudun hijira da ba a kula da su ba, kamar yadda hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanar a ƙasar Norway. Abdou Halilou, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To har yanzu dai muna kan batun na ƙungiyoyin agaji, inda wasu daga cikinsu a ƙasar Somaliya suka ankarar da hukumomi kan karuwar masu kamuwa da cutar mashako a ƙasar, inda kawo yanzu sama da mutane 600,000 ne suka kamu, wasu kuma 87 sun mutu a shekarar nan. Katse tallafin baya-bayan nan ya shafi fannin lafiyar Somaliya, ciki har da allurar rigakafi da aka saba yi wa yara da kuma samun rigakafin wasu cutuka. Ga fassarar rahoton Fardusa Hanshi.
A babban asibitin ƙwararru na gwamnatin Mogadishu, ɗakunan asibitin sun cika makil da marasa lafiya, akasarinsu yara ne masu tari da zazzaɓi da waɗanda ke fuskantar wahalar numfashi, alamomi da ke nuna cutar mashaƙo. Wannan ƙwayar cuta, wadda aka taɓa ɗauka an shawo kanta, ta sake dawowa da ƙarfinta. A wannan shekarar kaɗai, an ruwaito fiye da mutum 1,600 sun kamu da cutar, inda sama da mutum 1,000 daga cikinsu aka tabbatar da kamuwarsu da cutar cikin ƙasa da wata 2 kacal. Mutum sama da 80 ne suka mutu tun daga watan Janairu zuwa yanzu sakamakon cutar. Somaliya dai ta daɗe tana fama da rikici da kuma matsalar ƙarancin abinci tare da rage tallafin agaji da aka yi a baya-bayan nan da ya durƙusar da ayyukan kiwon lafiya, inda aka dakatar da rigakafi na yau da kullum, sannan aka tilasta rufe kusan kashi ɗaya cikin uku na cibiyoyin kiwon lafiya da ke aiki a ƙasar. Hukumomi sun bayyana cewa a halin yanzu wannan cuta mai saurin yaɗuwa ta zama ɗaya daga cikin manyan barazana ga lafiyar jama'a a Somaliya.
A gaida Aisha Salisu Babangida da fassarar rahoton Fardusa Hanshi. To da muka komo Najeriya, ofishin kula da jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya wato ONACHA ya bayyana fargaba kan ƙarin ta'azzarar yunwa, talauci da rashin tsaro a Najeriya, yana mai cewa miliyoyin 'yan ƙasar na fama da rashin abinci. A cewar sa, ƙananan yara miliyan 10 'yan ƙasa da shekara 5 na fama da cutar tamowa. Ofishin na Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana haka ne yayin bikin ranar jin kai ta duniya ta shekarar 2025 da aka gudanar a Abuja. Ga Ahmad Kabo Idris da ci gaban rahoton.
A cikin sanarwar bayan taro na haɗin gwiwa tsakanin gwamnatin tarayya da Hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da harkokin jin ƙai suka fitar, ta ce aƙalla mutum miliyan 31 a Najeriya ne ke fama da matsalar rashin abinci, inda ƙananan yara miliyan 10 'yan ƙasa da shekaru 5 ke fama da matsalar tamowa, da kuma yara kusan miliyan 3.5 ke cikin halin tsananin rashin abinci mai gina jiki a ƙasar da ke fama da barazana ta rashin kasa ciyar da kai. Har wa yau sanarwar ta kuma ce yaran da ke tsakanin fama da tamowa su kimanin 400,000 a Najeriya, rayuwarsu na cikin barazana matuƙar ba ɗauki matakin gaggawa ba. Haka zalika sanarwar ta ce ana fuskantar barazanar rashin tsaro a Najeriya da wasu yankunanta da dama, a don haka akwai buƙatar a inganta tsaro a waɗannan yankuna, musamman ga mata da 'yan mata waɗanda ke cikin rukunin fuskantar barazanar cin zarafi.
Wannan ne ya sa ƙungiyoyin jin ƙai a Najeriya cimma matsayar ɗaukar wasu matakai uku ƙwarara la'akari da girman matsalar. Ƙungiyoyin sun cimma matsayar tallafawa harkokin jin ƙai bisa jagorancin gwamnatin Najeriya da dokokinta. A wani mataki na hanzarta ceto rayukan al'umma, gwamnatin Najeriya za ta ƙara kuɗaɗen tallafin da take samarwa a fannin na agaji. Tana mai cewa za ta tabbatar an gudanar da gaskiya da riƙon amana a hukumomin da abin ya shafa. Haka zalika, gwamnatin tarayyar ta ce Najeriya da ƙungiyoyin jin kai za su samar da kuɗaɗen kawar da barazanar yunwa a nan gaba, tare da samarwa ma'aikatan agaji ingantaccen tsaro da ba su damar gudanar da ayyukansu cikin kwanciyar hankali a ƙasar. Ahmad Kabo Idris, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To ƙungiyar gwamnonin Najeriya ta ƙaddamar da wani dandalin samar da bayanai irin na komai da ruwanka kan harkokin zuba jari da sarrafa abubuwan da aka sa jarin a kansu a lahirin jihohin ƙasar da kuma babban birnin tarayya Abuja. An dai tsara wannan dandali ne da za a riƙa gudanar da harkokinsa ta hanyar samar da bayanai ta intanet da wallafe-wallafen takardu domin buɗe hanyoyin samar da jari da ayyukan yi da bunƙasar tattalin arziki a duk faɗin ƙasar. Ga rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Kafa dandalin dai ya biyo bayan irin yadda aka kwashe shekara da shekaru ne jihohin Najeriya da babban birnin tarayya Abuja suna zaman 'yan marina, wato kowa da inda ya fuskanta game da tsari da inganta batun saka jari da kuma jawo hankalin masu saka jari na gida da na waje, a cewar Ibrahim Adamu Abdullahi, shugaban hukumar saka jari ta jihar Nasarawa, kuma ɗaya daga cikin jigajigan bullo da manufar kafa dandalin na gamayyar haɗa kai da samar da bayanan saka jari a Najeriya.
Duk wani mai saka jari, duk wani mai kuɗi ko mai arziki da yake kallon ƙasar Najeriya, yakan kalli Najeriya ne a gaba ɗaya. Sai in ya shigo Najeriya tukunna sai ya duba ya ce, oh, zai je Bauchi ne ko zai je Nasarawa ko zai je Kano. To sai muka ce dole ne mu haɗa kai a samar da hanyoyi wanda gaba ɗaya jihohin Najeriya a fanni ɗaya masu saka jari ko masu arziki da suke so shigo ƙasar Najeriya za su samu duka bayanai da suke nema a Najeriya. Kaga a wannan platform ɗin za ka ga jihar Bauchi, za ka ga jihar Nasarawa da kuma sauran jihohi. Dandalin nan yana yanar gizo, za a iya samun duka bayanai a yanar gizo, sannan kuma an yi takarda wanda za a raba takardan a lungu-lungu da manyan wajaje, public buildings.
Ƙungiyar gwamnonin Najeriya ce dai ta ƙaddamar da wannan dandali jiya Talata a babban birnin tarayya Abuja don ya kasance wata taska irin ta komai da ruwanka wajen samar da bayanai kan al'amuran saka jari a Najeriya.
Dandali ne haka, a turance akan ce mata investment platform, wato dandali wanda a wannan dandalin duk bayanai kan jihohin Najeriya da ma'adanai da suke da da irin fili da suke da na noma, kuma wani ofishi za a je a wannan jihar don saboda a samu ƙarin bayani kuma a ainihin ƙaddamar da burin sana'a ko burin saka jari a wannan jiha. Kuma a ɗan kasuwa za ka iya ganin yanda yin kasuwanci a wani jiha za ta haɗu da yin kasuwanci a wani jiha a bisa.
Ibrahim Adamu Abdullahi ya ce dandalin na sabuwar gamayyar zai taimaka gaya.
Mun yi ne don saboda a daɗa janyo 'yan kasuwa da masu arziki da suke so su zo su yi kasuwanci a ƙasar Najeriya, sannan kuma mu namu 'yan kasuwa da suke ƙasa don mu ƙara musu ƙarfin gwiwa.
Najeriya da ƙasa ce mai cike da ɗimbin albarkatu waɗanda za a iya cin gajiyarsu ta hanyar saka jari da sarrafa ko sana'anta su domin samawa ƙasar ƙarin maƙudan kuɗaɗen shiga. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne muna tare da ku, idan kuma a shafukan sada zumunta ne za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To babban labari a shafinmu na intanet bbchausa.com shine dalilin da ya sa kotu ta dakatar da asusun banki huɗu na Mele Kyari. Akwai yadda 'yan bindiga suka kashe masallata 28 a jihar Katsina. A shafinmu na kai tsaye kuwa Pakistan ta ayyana dokar ta ɓaci kan ambaliya. Akwai wane ne ɗan tsohon shugaban Boko Haram da aka kama a ƙasar Chadi. Duka suna shafin namu na bbchausa.com. To baki ɗaya kuma ƙarshen shirin kenan wanda Abdu Halil ya haɗa shi, Daniel Ocha ya sada ni da ku, a gaida sauran abokanan aiki. Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan mu wani lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.